Mafi walƙi, ba albarqu sadi'u ba, asda sigatu tafdil, ba abin da ifi shi haske, ba a yi ba ko ba za a yi ba. Shi yasa Hassanu yake cewa ma faqadal maduna misla Muhammadin wala misluhu hatta alqiyamati fuqadu. Mutanen farko ba su taɓa rasa wani mutum kamar Annabi alaihi, kuma nan gaba ba za a rasa wani kamar sa ba. Shine akal ajazal ayyamu ijadi misli, ayyamu ijadi misli, samar da irinsa ya fi ƙarfin zamani. To shine ma al-asda, mafi haske.
Ladabi na biyar shine mutum kar ya kwanta a bacci face sai wasiyarsa tana rubuce akan wato ƙarƙashin falansa, wanda wannan shine fa yake mana wahala. Duk wanda ya zo kwance bacci, annabi sai ba a san mutum ya kai kwana biyu ko dare biyu face wasiyarsa ba ta rubuce. Domin annabi alaihi salatu wassalam, hadisin da karɓo daga Layi dan Umar radiyallahu anhu ma, yana ce manzo Allah mai tsira da mace Allah yana cewa ma haqqu mur'in muslimin yabitu laylataini walahu ma yusa fihi illa wasiyatuhu maktubatun indahu. Ba haƙi ba ne ga musulmi ya kwana biyu kuma yana da abin da zai yi wasiyar, face sai wasiyar ta zama a rubuce a gurinsa. Wane na bin sa kaza, wane na bin sa kaza, shi yana bin wane ga abin da yake so a yi, yana da abu kaza da aka yi alkawari yake so a zartar a yi, in 'ya'yansa ne ga irin abin da nake so a yi musu na tarbiyya, in aure ne ga irin mazajen da nake so a basu, in mata ne ga irin maza ne ga irin matan da yake so su aura. Duk sai ya tsara wannan, sai ya rubuta ya aji. In ta Allah ba ta kasance ba, kwana biyu sai sake sabunta wata. To wannan haka ladabin bacci yake, saboda mutum bai sani ba, wataƙila a wannan baccin ba zai tashi ba. In ya mutu bai tashi ba, in akwai abubuwa da suke kansa to ta ɓaci, domin wataƙila ba za a iya fito da abun ba, wataƙila ba za a iya ganewa ba, amma in shi ya yi shi kenan. Sai dai kuma a yau shi ma akwai abin la'akari sosai, saboda duniya ta auri rayuwar yau, ko mutane sun ba wa duniya gaskiya sun kuma amince mata. Mutum zai rubuta abinsa ya tara zuri'arsa ya ce musu ga abin da nake so, in ya mutu sai ce ba za su yi ba, saboda ƙasar samu tawayar abin da za su gada. Hatta shi gadan ai baya zama gado sai an gama warware abin da Allah ya faɗa, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Sai an gama wannan sannan mutum zai gada. In bai yi wa'annan ba ya je yi gado, zai zama ba gadon ya ci ba, haramun ya ci. In ya tafi lahira kuma Allah ya kama shi. Saboda haka sai mun yi hattara da wannan.
To haka nan abu na uku, ana son mai addu'a idan zai kalli gabas. Idan mutum ya kalli gabas, Allah ya fi amsa mashi addu'a. Sannan abu na huɗu, an fi son idan mutum zai yi addu'a ya ɗaga hannayensa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji maɗaukakin sarki mai karanci ne. Ubangiji yana jin nauyin a ce bawansa ya ɗaga hannu ya roƙe shi, ya ƙyale hannun ya koma zero ba tare da ya cika masa hannunsa da abin da ya roƙa ba. Saboda haka shi ya sa wajen addu'a shi ma yana ɗaya daga cikin babban addu'a wanda Allah yakan amsa. Sannan abu na biyar shi ne lallai idan kai addu'a ka kare, kada ka mayar da hannunka sai ka shafe a fuskarka. Sai na Umar radiyallahu anhu yana cewa duk sanda manzon Allah ya ɗaga hannunsa ya addu'a, baya mayar da hannunsa sai ya shafe fuskarsa da su. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in za ku roƙi Allah, idza da'awtum Allah ta'ala fad'uhu bi butun akufikum. Idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da cikin tafin hannunku. Wala tad'uhu bi zuhuriha, kada ku roƙe shi da bayanta. In addu'a ta alheri ce, amma in ta sharri ce, ayo ayo. Idan za ka Allah annabi ke kuma la tarjuha hatta tankudu biha wujuhakum. Kada ku aje hannunku sai kun shafi fuskokinku da ita, domin Allah ina sanya albarka. Haka nan ana son lokacin da mutum zai yi addu'a ya zamana a cikin addu'a tasa yana kaskantar da kai. Ud'u rabbakum tadarruan Wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku roki Ubangijinku kuna masu kaskantar da kai kasa kasa, domin Allah ba ya son ƴan ta'adda. Malamai suka ce daga cikin wato ainihin kaskantar da kai ana son al'ilha, naci naci. Allah ya fi kowa son naci. Kai kai in ba a amsa ba gobe ma ka sake, domin annabi ina cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah ina amsa addu'ar mutum matuƙar ba kai garaje ba, da ka ce ni na roƙa an ki amsa, na roƙa an ki amsa, sai Allah ki amsa maka da. Amma in ka roƙa ka sake kai kai, in ka fara sai ka ga biyan buƙata. Sannan kuma ita kanta addu'a da ba ana so mutum ya dinka yawan maimaita ta, akalla ka maimaita sau uku. Sannan kuma gaskiya addu'a an fi son yin ta a ɓoye, domin sa iya Zakariya izna da rabbahu nida'an hafiya. An fi son ka yi tsakanin ɓoyewa da bayyanawa, amma kai ta ɗaga murya ka kana ihu, wannan babu kaskantar da kai a ciki. Sannan ana son idan za ka yi addu'a inda hali, to kai ɗan ƙoƙarin ka ƙaddamar da wani abu na sadaka, ko yaya ne Allah ya hore mai, ko ɗan gurasa ce bayar, sannan ka je ka duka. Domin Allah yana faɗin su sai sahabbai su zaka zulumum anil wada'i anil waraji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Domin shi Allah ina da wato ina son infaki, shi sa annabi ke cewa in ka ba da yawa Allah ba sai baka da yawa. Dan abin da Allah ya hore ko ɗan naira ce ka samu miskini miƙa masa, sannan kuma kai kuma ka je ka duka, ka bayar kai ma ka zo karɓa. Dama shi haka Allah yake. Ayi ayi ai haka ne, ai babu wani ɓoye ɓoye ko sai iman zalla zai qurbi Allah sai idza ifu lahu adafan kasira. Ko kai kace in ba da naira zaka ban dubu, ko ba haka kai da Allah ba? Kuma inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Na bayar na zo ba ma dubu ba miliyan zaka bani. Haka yake, kuma baka zai yi, in bai baka ba me zai da ita? Ba abin da zai yi da ita. To saboda haka in ka dan mika kai ma sai a dubu maka.